Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Rufaida ce ta kalli mahaifiyar ta ce, "Mom, wai ya aka yi ne na ji shiru? Baki bani ƙwallon da kika ce ba. Dan gaskiya ni dai na matsu, na ga yau a ce ko da magana ce ta haɗa ni da gayan nan. Balle kuma a ce mun fara soyayya." Wow, ta faɗa cikin farin ciki. Murmushi Hajiya Batula ta yi ta ce, "Ai yau ne zan karɓo sauran mahaɗin abun." Tsallan murna Rufaida ta doka ta da rungume mom ɗin tata. Yau dai Ummi ta zo har gidan Hajiya Batula, don gaskiya jiya sai dai bacci ɓarawo. Amma haka ta ga dare ya mata tsawo. Tana jin darar motar Ummi ta fito, don dama cikin shirinta take. Ummi ce ke jan motar, gaba ɗaya cikin damuwa take. Shi yasa ta canfi bayyanar Radiya. A duk lokacin da Radiya za ta bayyana a gidan, to wallahi duk yadda take cikin kwanciyar hankali sai ta ji komai ya dagule mata. Kalanta Hajiya Batula ta yi ta ce, "Wai duk menene ya ɗaga miki hankali haka? Yanzu ai gashi za a tafi gurin da za a warware miki matsalar ki." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tare da kallon Hajiya Batula. Don a gaskiya bayan matsalar Rashida da ta Radiya akwai wata babbar damuwa da idanta ya nuna mata a daren jiya. Sai dai tana ganin kamar bai kamata ta faɗa wa Hajiya Batula ba. Ta ce, "Hajiya Rabi, tabbas akwai abin da ke damun ki. Ki ɗauke ni a yanda na ɗauke ki mana. Domin kuwa ni dai na ɗauke ki tamkar ‘yar uwata ta jini. Sannan bana fatan wata damuwa da za ta zo gare ni na ji cewa na guji faɗa miki ita." Hajiya Batula ta kai ƙarshen zancen tare da kafe Ummi da ido, wadda hankalinta yake kan tukin da take yi. Juyowa ta yi ta kalli Batula ta ce, "Zan faɗa miki Hajiya Batula, saboda ba ni da wata babbar aminiyar da ta wuce ki." Suna isa ƙauyen suka faka motar su ƙofar gidan malamin nasu. Bayan shigar su ne, Ummi ta yi masa bayanin cewar ita fa har yanzu babu wani sauyi da suka gani game da lamarin yaron nan, don har yanzu yarinyar ko kallo bai ishe ta ba. Ya ce, "To ki ba mu nan da sati mai zuwa za mu gama aikin. In dai muka yi masa wannan aikin, to cikin gaggawa zai buƙaci aurensa da yarinyar. Komai rashin tarbiyyar ta kuwa." Nan hankalin Ummi ya ɗan fara kwanciya. Ta ce, "To malam, sauratawa matsalar a sake duba min." Juyawa ya ɗauko casbaharsa, a ransa yana faɗin, "Wannan dai zan miki, amma aikin yarinyar dai kam shine ba zan yi miki ba." Casbahar ya miƙa mata ya ce, "Riƙe wannan." Riƙewa ta yi, shi ma yana riƙe da gefen casbahar. Shiru suka yi tare da sauraron jin me zai faɗa bayan sun riƙe carbin. Cikin sauri Ummi ta ga ya saki casbahar. Sai kuma cikin tashin hankali ya ƙara riƙo casbahar, sai dai fa har lokacin abin da ya gani ɗazu shi yake sake gani. Bayan ya saka hannu ya gama dukkan wani duban da zai yi mata, ya karɓe casbahar ya mayar da ita mazauninta. Wato cikin wani ƙaton tire ga casbaha nan baƙiƙirin, kai daga gani ka san ba casbahar da ake abin arziki da ita bace. Kallon siyayya ce, "Na hango nasara a cikin rayuwarki. Sai dai kina cikin wannan nasarar ne na hango zuwan wani haske wanda ya tarwatsa dukkan wata daular da kika shimfiɗa rayuwarki a ciki. Babban abin da ya ɗaga hankali na kuwa shine bayan wannan hasken ya tarwatsa ki sosai ya juyo kaina, kuma ki sani wannan hasken zai shigo babu fashi," ya faɗa yana ƙure ta da idanu. Duk da shi ya san yana da makaman kariya daga dun farowar wannan haske, to ita fa? Wata zuciyar ta ce, "To ina ruwanka da rayuwarta? Ba dai ka san cewa zaka kare kanka ba, to gara ka tsaya ka samu naka." Cikin tashin hankali Ummi ke kallon sa tare da faɗin, "To malam, amma wannan wani irin haske ne, kuma daga ina zai fito? Wannan shine abin da aka ɓoye min, ban ga ta inda ya fito ba, sai dai na ga saukarsa akan tarwatsewar rayukanmu, amma koma menene to da mu yake zancen. Amma akwai mafita guda ɗaya, zan iya yi miki aiki domin faɗa da wannan hasken tun kafin shigowarsa cikin rayuwarmu. Ke dai kawai ki saki bakin aljihu." Cikin samun nutsuwa Ummi ta zuge jakarta ta ɗebo kuɗi masu uban yawa kamar dai yadda ta saba ta aje masa. Bayan ta kusa aje kuɗin ne malam ya kalle ta ya ce, "Yan sai ki faɗi yadda kike so komai ya tafi, ina sauraron ki." Gyara zama ta yi ta ce, "Malam, ni dai so kawai nake a kashe min Hajiya Maimuna, saboda na san cewa wannan ne kawai hanyar da Radiya za ta daina zuwa min gida. Shi kuma Alhaji Ismail a ƙara danƙa min shi a tafin hannuna, don gaskiya har yanzu bana juya shi ta wani ɓangaren. Kaga malam, idan har hakan ta faru, shi zai bani damar mallakar wannan yaron, don a yanda na ji a halin yanzu an ce ya fi ubansa tarin dukiya. Ta yanda zan ci karena babu babbaka, na raba shi da kowa nasa kawai daga mu sai mu." Bayan malam ya duba bukatunta ne ya ce, "To an gama, sai dai gaskiya shi wannan yaron akwai tsaro a jikinsa, sai mun gama da wannan tsaron sannan za mu iya tunkararsa." Wani kullum magani ya ɗauko ya bata, ya ce, "Ki tabbatar ta ci wannan, idan kuwa har ta ci wannan ɗin to sai dai labarinta." Ya faɗa hakan tare da miƙa mata maganin. Karɓa ta yi ta saka a cikin jaka tare da faɗin, "To shikenan malam, ba matsala, na gode Sosai. Tashi suka yi suka fita, har za su shiga mota Hajiya Batula ta ce, "Ki ɗan jira ni, na yi mantuwa." "Ok, to ki yi sauri don wallahi duk na gaji." Hajiya Batula bata wani jima ba sai gashi ta fito. Ta buɗe murfin motar ta shiga, nan Ummi ta ja motar suka ɗauki hanya. Ummi na fita daga gidan Radiya ta ce, "Ammi, ki shirya mu tafi gurin Baffa gaskiya." Kallanta Ammi ta ce, "Wai Radiya, me za mu yi a gurin Baffa?" Radiya ta ce, "Ni dai mu je anti, idan mun je za ki ji. Dan gaskiya anti, ni fa hankali na bai kwanta da wannan muguwar matar ba." Murmushi Ammi ta ce, "Oh ni Maimunatu, wato dai ke Radiya ba za ki sa Allah a ranki ba ko? Yanzu kina tunanin Hajiya Rabi za ta iya cutar da ni ne ko me?" Ammi ta faɗa cikin sigar tambaya tare da kafe Radiya da ido, alamar amsa ta take jira. Cikin tabbatarwa Radiya ta ce, "Kwarai kuwa anti, don wallahi ina da wata baiwa ta saurin gano yanayin mutum." Kallon Radiya Ammi ta yi ta ce, "To ki cire damuwa a ranki Radiya, babu wani abu da ɗan adam ya isa ya maka face sai da izinin Allah. Sannan ni ban taɓa saka ran cewa Rabi za ta cutar da ni ba." Cikin fushi Radiya ta tashi ta koma wata kujerar ta zauna. Ganin da gaske fushi yar uwar tata take yi da ita yasa ta kalle ta tace, "Tashi ki shirya mu je to sarkin yan zuciya. Hakan yayi miki?" Cikin murya Radiya ta gyaɗa kai. Ammi ta ce, "To bara na kira daɗi sai na faɗa masa." Radiya ta ce, "Anti, idan da hali mu tafi har da big brother dan Allah." "To kira shi mana sai ya kai mu." "Okay," ta faɗa tana danna wayarta. Baffa mahaifinsa Ammi ne kuma babban malamin addini ne dan yana yawan wa'azuzzuka a tasoshi da dama. Bafulatani ne, asalin sunansa Usman, amma ana kiransa da Modibbo. Yaransa kuma suna kiransa da Baffa. Yaransa huɗu a duniya, Alhaji Umar, sai Alhaji Usman wanda ya ci sunansa, sai Hajiya Maimunatu, sai kuma Hajiya Radiya wacce bata fi shekaru 2 da zuwa Makka ba. Sosai wannan family suke ƙaunar junansu, sannan dukkaninsu suna da zafi. Ma'ana dai ba sa ɗaukar wargi. A cikin su Ammi ce kawai babu ruwanta, don kafin ka ga fushinta za a daɗe. Sannan a komai tana da yawan yi wa mutum uzuri, babu ruwanta da shiga shirgin kowa. Sai dai kuma albasa bata yi halin ruwa ba, don kuwa duk cikin jikokin gidan nan babu wanda ya zafin zuciyar BR. Kowa shakkarsa yake yi, ko dan ya kasance a koda yaushe fuskarsa a ɗaure take ne oho. Suna isa mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan. BR ya saka hancin motarsa a compound ɗin gidan. Parking space ya nufa yayi parking. Suna fitowa suka nufi cikin gidan. Yar tsohuwa mai ran ƙarfe suka gani a zaune a falon. Sanye take cikin shiga ta kamala da wani ɗan farin glass a fuskarta. Ga dukkan alamu na ƙara ƙarfin ido ne. Tana duba wani littafin addini. Tana ganin su cikin farin ciki ta kalle su tare da faɗin, "A'a, ya haka, ba dai har kin dawo ba Radiya, amma kika damu zaki je gurin antinki, shine daga zuwa har kin dawo?" Zaunawa anti Radiya ta yi tare da faɗin, "Wallahi Adda, wata sabgar ce ta sa kika ganni yanzu." "To," Adda ta faɗa tana riƙe baki tare da kallon Ammi da ta zauna tana gaishe ta. Amsawa Adda ta yi tana faɗin, "In ce dai lafiya ko?" Murmushi Ammi ta ce, "Lafiya lau Adda." Radiya ce ta karɓe zancen da faɗin, "Adda, gurin Baffa muka zo fa." Adda ta ce, "To, ai yana ɗakinsa." Biyar ne ya shigo falon da sallamarsa don ya tsaya gaisawa da masu gadi tare da yi musu ihsani kamar yadda ya saba. Zama ya yi tare da kallon Adda ya ce, "Barka da hutawa." Washe baki ta yi tana faɗin, "Yauwa Ibrahim, ai na zata baka huce ba ne, dan na kula kai da Radiya abun arziki za a yi muku kuce na tsiya ne." Kau da kansa ya yi daga kallonta tare da faɗin, "Kin fa dame ni, ai ni na fi so na dame ka ɗin, ko Allah zai sa ka fara doguwar magana da mutane." Surutu take ta zuba masa, ganin za ta dame shi yasa ya tashi nufa bedroom ɗinsa. Dan suna da ɗakinsa a gidan wanda jikokin gidan maza suke sauka idan sun yi ra'ayin zama a gidan. Haka ma matan. Yana shiga ya haye lafiyayyen gado ya yi kwanciyarsa. Dan ba ma ya so Baffa ya san da shi aka zo. Dan gaskiya ya gaji da shan rubutun da yake ta faman ɗirka masa. Ammi da Anti Radiya kuwa suna shiga bedroom ɗin Baffa suka tarar da shi yana duba wasu takardu. Yana ganin 'ya'yan nasa ya bar duba takardun da yake yi ya nufo gurinsu. Da mamakin ganin su dan ya san cewa Maimunatu ta fi zuwa gidan ranar Juma'a. Cikin kulawa yake amsa gaisuwar yaran nasa tare tambayar su ko lafiya ko akwai wata damuwa. Nan Anti Radiya ta kalli Baffa ta ce, "Baffa, so nake dama kaɗan bawa Anti Maimunatu wasu addu'o'i saboda gaskiya ni hankali na bai kwanta da wannan kishiyar tata ba." Nan ta shiga faɗa wa Baffa irin yadda suke faɗa ma juna maganganu idan sun haɗu da Hajiya Rabi, wanda wani abun ma sai yanzu ne Ammi ke jin sa. Kalanta Baffa ya ce, "Radiya, ko da kuke irin wannan rashin jituwar fa ba lallai ya kasance har cikin zuciyarta abin da ke ciki kenan ba. A koda yaushe ka yi wa ɗan uwanka musulmi kyakkyawan zato, amma zan ba ta addu'o'in sannan zan haɗa mata rubutu wanda dama can ina ba ku dukkaninku. Ina Ibrahim?" Baffa ya tambaya yana kallon Ammi. "Yana falon Adda. Radiya, ki dubo shi, me ya hana shi zuwa gaida Baffa?" Ammi ta faɗa tana kallon Anti Radiya. Fita Radiya ta yi don kiran BR, sai dai bata jima ba ta dawo ta ce, "Baffa kamar fa bacci yake yi a bedroom ɗinsu." "Rago kenan," Baffa ya faɗa yana yar dariya.
To idan ya tashi sai ki ce ina son ganin sa. To Baffa, yanzu ku tafi, idan na haɗo mata sai na zo na yi muku bayani ko? Tashi suka yi suka dawo falo gurin Adda suna hirarsu. Basu jima ba Baffa ya haɗo wa Ammi wasu addu'o'i tare da galan mai ɗauke da ruwan rubutu. Biyar kuwa yana jin shigowar Anti Radiya yayi tamkar yana bacci, dan a cewarsa bai shirya haɗuwa da wannan tsohon ba, dan shi gaskiya ya gaji da sanya shan ruwan rubutun da yake yi. Juyi yake yi akan gado tare da dafe gefen zuciyarsa, sosai yake jin tana bugawa. Hakika ya tausaya wa masoya. Bai taɓa yadda cewa akwai irin wannan soyayyar a rayuwarsa ba. Kai shi fa yakan sha mamaki idan ya ga mutum yana damuwa akan son wata ko wani. Yakan ɗauka kawai rashin aikin yi ne, sai gashi Allah ya jarabce shi da son abin da bai taɓa gani ba, balle ya dinga misaltawa. Wataƙila hakan zai rage masa zugin da ke cikin zuciyarsa. Ki fito kin ji, ina son ki. Idan kin san zaki guje ni, me yasa kika taimaki rayuwata? Bayan kin san cewa daga lokacin da kika taimaki rayuwata ba za ta ƙara wata moruwa ba idan babu ki. Ki sani ina rayuwa da jinin ki ne. Wata zuciyar tasa ce take tambayar me yasa ka damu da ita ne haka? A fili ya ce saboda da jininta nake rayuwa. Addu'o'i ya fara yi don jin yadda zuciyar tasa take bugawa sosai. A haka wani wahalallen bacci ya ɗauke shi, wanda rabin jikinsa a saman gadon, sauran kafafuwansa kuma suna ƙasa. Hajiya Batula ce ta kalli Ummi da ke driving ta ce, Hajiya Rabi, kin ce zaki faɗa min abin da idonki ya nuna miki. Kuma gaskiya na ƙagu na ji ko menene wannan abin. Dan na san ko ma menene to wani babban al'amari ne. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tare da kiran sunan Hajiya Batula, ita kuma ta amsa tare da kafe ta da idanu. Dan ta ƙagu ta ji me ke faruwa. Ummi ta ce, kin fi kowa sanin halin da nake ciki da kuma burina a rayuwa. Hajiya Batula ta ce, na san halin da kike ciki bai wuce na rashin haihuwarki da Alhaji Ismail ba, tare da son tara dukiya mai tarin yawa. Sannan babban burinki shine ki mallaki Alhaji Ismail tare da ɗansa. Jinjina kai Hajiya Rabi ta ce, tabbas wannan shine burina Hajiya Batula, kuma ya kusa cika. Duk da haihuwa na fitar da ranta, shi yasa nake son na ɗebi rabona. Cikin mamaki Hajiya Batula ta kalle ta tare da faɗin, kamar yaya kenan Hajiya Rabi? A daren jiya Alhaji ya dawo da wasu maƙudan kuɗaɗe masu tarin yawa, kuma ban taɓa ganin zallar kuɗi masu tarin yawa kamar su ba. Na tambaye shi ko kuɗin wane ne, yake faɗa min cewa mai girma gwamna ne ya bashi sako zuwa wani ƙauye dan ya siyo masa shanu da kuma raguna. To shi mutumin a ƙa'ida an ce baya son a tura masa kuɗi ta account ɗinsa sai cash. To ni kuma na gani, na tabbatar idan na samu waɗannan kuɗaɗen ko ban haihu ba to tabbas ne da ƴan uwana mun zarce wa sa'a. Sai dai ban san ya zan yi na ci waɗannan kuɗaɗen ba, saboda ina tsoron kar ya kasance wannan ɗan mugun halin ya sa CCTV kamera ban sani ba. Cikin mamaki Hajiya Batula ke kallon Hajiya Rabi, a zuciyarta kuwa faɗi take yi, lallai Hajiya Rabi kin yi mistake. Amma a fili kuwa kallon Hajiya Rabi ta yi ta ce, kar ki saci waɗannan maƙudan kuɗaɗen, ki bari har ya fita da su, ni zan sa a tare sa a amso miki kuɗaɗen. Cikin farin ciki Ummi ta ce, kai Hajiya Batula, gaskiya shi yasa kika ga duk wata damuwa ta kin santa, saboda kin fi kowa sanin hanyoyin da zaki fitar da ni a cikin dukkan wata damuwa ƙarama ko babba. Katse hanzarin Ummi Hajiya Batula ta yi ta hanyar faɗin, sai dai zaki ba su nasu kasan idan kuɗin sun shigo hannu. Kar ki damu da wannan Hajiya Batula, ni dai burina shine su amso kuɗin, amma fa kar su taɓa min miji. Cikin yar dariya Hajiya Batula ta ce, su miji manya. Bayan dawar su Ummi, ko da ta shigo gidan Hajiya Sa'a ce a kicin, kasancewar yau ita ce da girki. Jidda da Ilham ne zaune suna assignment. Kallon Jidda ta yi ta ce, ina Ammi? Jidda ta ce sun tafi gidan Adda. Mu ma ko da muka dawo daga school ba sa nan. Ta faɗa tana ci gaba da abin da ke gaban su. Murmushi Ummi ta yi a ranta tana faɗan, kin yi ganin ƙarshe da su. Bayan Hajiya Sa'a ta gama girki, ita da Hajara mai aikin gidan ne suka jera a dining table. Bayan tashinsa daga bacci ne ya kula da wayarsa da ke ringin, ɗauka ya yi tare da yin picking. Daga can Muktar ya ce, wani ya zo yana son ganin ka. Cikin yanayin muryar wanda ya tashi daga bacci ya ce, waye kenan? Gaskiya ban san shi ba, amma idan ka zo office gobe za ka gan shi. Ok, ya faɗa tare da kashe wayar. Bayan ya tafi gurin Baffa ya fito suka ɗauki haramar tafiya gida. Duk da Anti Radiya ta ce ba za ta koma ba, dan idan tana gidan kullum sai sun yi faɗa da Hajiya Rabi. Tun can dama balle yanzu da ta fuskanci wasu abubuwa, sannan kuma ta fuskanci antin tata ba ta son yawan tashin hankali. Da misalin ƙarfe 8 na dare ne suka haɗu akan dining don cin abinci, sai dai Da Ammi don ta ce za ta ɗiba daga baya don yanzu ba ta buƙatar abincin. Ganin shiru Ammi bata fito don cin abinci ba ya sa Ummi ta ɗauki abincin wanda yake a cikin wani bowl ta nufi bedroom ɗin Ammi. Da sallamar da ta shiga tana faɗin, "Lafiya dai baki fito ba, Ammi?" Ammi da ke zaune bakin gadonta ta ɗago kai ta kalle ta, ta yi murmushi tare da faɗin, "Wallahi kaina ke ciwo." "Ayya, sorry, amma dai ki ɗan samu abin da zaki ci sai ki sha magani ko? Ga abincinki." Godiya Ammi ta yi tare da karɓar bowl ɗin ta ajiye a saman side drawer. Sai ta kammala abin da take yi sannan ta ɗauko bowl ɗin. Ummi kuwa tana fitowa bedroom ɗin Ammi ta yi wani murmushin mugunta don tana da tabbacin cewa yau dai Ammi kam kwana ya ƙare. Biyar da ke zaune a falo ta kalla ta ce, "Saura kai mai bakar taurin zuciyar banza." Rashida ce ta sako daga sama tana wani karairaya tamkar wata macijiya. Ta yi kyau har ta gaji. Sanye take da wata 'yar riga bata ko gama rufe cibiyarta ba. Sai dogon wandon jeans sosai ya matse ta tare da bayyana dukkan wata surar jikinta. Duk da Rashida irin matan nan ne masu girman breast, amma ba ta da girman hips. A kanta kuwa wata pickup ce, sai baza kamshin turaren da malam ya bayar ya ce ta fara amfani da shi take yi. Tana zuwa ta zauna saman kujerar da yake zaune, sai dai bata yi gigin matsowa kusa da shi ba. Cikin kissa ta ce, "My love, barka da hutawa." Jin shiru bai amsa ba yasa ta ce, "Haba my love, tun jiya baka saka na idan ka ba a gidan nan, amma ka kasa tambayar ina nake ko kuma ina lafiya. Kai dai babu ruwanka ko?" Ta faɗa cikin sigar tambaya. Dago kyawawan idanuwansa yayi, waɗanda duk iskancinka idan ya zuba maka su zaka shiga taitayinka. Ji take kamar ta yi ta kallon kyakkyawan idanun nasa, sai dai ba za ta iya ba saboda ƙiyayyarta da take hangowa a cikin ƙwayar idanun nasa. Don haka cikin sauri ta kau da kanta, kamar daga sama ta ji saukar muryarsa yana faɗin, "Ban damu da ke ba." Cikin jin zafin abin da ya faɗa mata ta ce, "To ka sani ni kuma na damu da kai, kuma wallahi sai na aure ka." Wasu hawaye ne masu zafi suka gangaro mata. Da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, "I love you." Ta bar gurin da gudu ta nufi bedroom ɗin Ummi. Dadi ta gani a ɗakin, don haka ta ci birki za ta juyo. Da sauri Dadi ya kira ta yana faɗin, "Rashida, lafiya dai?" Ummi ce ta zo ta kama hannunta tana faɗin, "Wai ba kya magana ne Rashida, baki ji yadda Dadi ke tambayar ki ba?" Cikin sakarci ta ce, "Anti, wai BR ne ya ce shi bai damu da ni ba kuma baya so na." Ummi kuwa a ran ta ji take kamar ta make ta don wani time ɗin shirmar Rashida yayi yawa. Ina dalilin damuwa bayan na sha faɗa mata cewar ta kwantar da hankalinta? Yau da gobe mai ta bari. Na taɓa zaton zan juya Alhaji Ismail ne irin haka, amma gashi yanzu a gidan nan mace ko girkinta ne sai idan na so yake zuwa ɗakinta. Jin Daɗi yana ta faman yi wa BR faɗa har yana faɗin bari ya je ya same shi yasa cikin sauri ta hana shi. Tana faɗin, "Haba, kai ma fa ka san halin Rashida, wataƙila akwai abin da ta yi masa, ƙyale su can da shirman su." Kallon Rashida ta yi ta ce, "Oya, fita ki bani guri." Fita Rashida ta yi, don haka suka ci gaba da maganar da suke yi. Dadi ne ya kalli Ummi ya ce, "To ni dai zan tafi, gashi zan ɗauki dukiyar gwamnati. Sai dai ku taya ni da addu'a ko Allah zai dawo muku da ni lafiya." Cikin farin ciki Ummi ta ce, "Insha Allahu lafiya zaka je kuma lafiya zaka dawo." Daga ƙofar suka ji knocking, don haka Dadi ya ce yes, kasancewar ya san ko wane ne. Biyar ne ya shigo bedroom ɗin da sallamarsa don ɗaukar jakar kuɗin ya kai masa. Don a da gwamnan ya so ya zuba escort su yi masa rakiya, sai Dadi ya ce idan ya yi hakan hankalin mutane zai dawo kansa, amma kawai su yi komai a sirri. Don haka aka yi shirin tafiya a sirrance. Biyar na shigowa, Dadi ya nuna masa bag ɗin kuɗin ya ɗauka ya fita. Bayan fitar biyar ne Dadi ya kalli Ummi ya ce, "To sai na dawo." "To Allah ya tsare min kai." Ya ce, "Amin, na gode Rabi. Bari na yi sauri na sallami sauran 'yan uwan naki. To mu je na raka ka." Ammi kuwa bayan ta yi bismillah ta fara cin abincin nan da zuciya ɗaya. Tana gamawa ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta ta dawo ta yi shirin bacci. Dan bayan ciwon kai sai ta ji cikinta ya ɗauki ciwo kuma ba za ta iya fita falo ba. Dadi ne ya shigo cikin bedroom ɗin da sallamarsa. Ganin ta a kwance take ji tausayin matar tasa ya kama shi don har ya manta rabon da wata magana mai daɗi ta shiga tsakaninsu. Haka kawai yake jin wani irin zafinta. Don haka abun faɗa da ba na faɗa ba ma duk faɗa yake yi mata a kansa. Matsowa yayi bakin gadon yana faɗin, "Lafiya dai Maimunatu?" Tashi ta yi daga kwanciyar take ta ce, "Lafiya lau Alhaji, ina zuwa haka?" Ta tambaya don ta ga ya ci manyan kaya, alamar dai fita zai yi. "Wallahi tafiyar da ce ta kama ni yanzu ban faɗa miki ba. Mai girma gwamna ne ya bani saƙonsa. Kin san babbar sallah ta kusa, to za a siyo raguna da shanaye na waɗanda za a yi sadaka da su. Yanzu haka ma ga kuɗin can an fita da su, don haka ne ma yasa za mu yi tafiyar dare. To shine fa ya ɗora wannan aikin a kaina." Cikin damuwa Ammi ta ce, "Amma Alhaji, kana ganin ba wata matsala? Me zai hana a tura kuɗin ta banki?" Murmushi Dadi yayi ya ce, "Baki san ko waye mai shanun ba shi yasa kika ce haka." Zama Dadi yayi bakin gadon tare da kama hannuwan Ammi yana faɗin, "Naga kamar kina cikin damuwa." Cikin ƙarfin hali Ammi ta ce, "A'a, babu komai, kaina ke ɗan ciwo kuma na sha magani." "Okay, to Allah Ya ƙara sauƙi. Dadi ya faɗa yana tashi tare nufar ƙofar ɗakin. Jiyowa yayi ya kalle ta yayi murmushi, ita ma murmushin ta yi tare da faɗin, "Allah ya tsare mana kai, ka tafi cikin aminci ka dawo a cikinsa, sannan ka yi addu'ar matafiya." Cikin jin daɗi Dadi ya ce, "To an gama, 'yar aljanna," sannan ya bar ɗakin. Cikin jin takaicin daɗewar da ya yi a ɗakin, Ammi ta kalle shi ta ce, "Gaskiya Alhaji, kai kam a komai kana mana adalci, amma ta fannin Maimunatu abin gagarar ka yake yi." Kallonta ya yi cikin gudun ɓacin ranta ya ce, "Wallahi Maimuna ce na tarar ba ta jin daɗi, kanta ke ciwo." Cikin ɓoye farin cikinta ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya." Ya ce, "Amin." Tare da nufar bedroom ɗin Mami, bai wani jima ba a can ya fito, suka nufi compound ɗin gidan shi da BR. Ya kai masa jakar damin kuɗinsa bayan boot. Bayan Dadi ya shiga motar ne ya leƙo da kansa. Suna magana da BR yana faɗin, "Wai yanzu kai babana ba za ka zaɓi ɗaya daga cikin 'yan matan nan da suke ta haukan son ka baka aura ba? Wai ko dai baka son na ga aurenka ne?" Wani murmushi ya yi wanda ya sa ya ɗan shagala gurin kallonsa. Dadi ya ce, "To shikenan, tunda dai dariya na baka za ka yi bayani. Dan na lura ka mai da mutane maraina wayanka. Ana magana ka yi shiru kamar baka magana dan ka san baka da gaskiya ko? To insha Allahu daga na dawo zan yi maganin abin. Yanzu haka yar gidan gwamna tun wata rana da ka kai ni gidan ta ganka ta kafe tana son ka. Ni na rasa me suke gani a tattare da kai. Murɗewar jikin naka ko kwaɗaurariyar fuskar taka." Shi dai shiru yayi har Dadi ya gama 'yan faɗace-faɗacensa ya bar gidan. Suka bi shi da addu'ar sauka lafiya. Duk da BR ya so su yi tafiyar tare, amma Dadi ya ce a'a, ai Allah zai tsare shi. Kar su damu, shi ya saba tafiyar dare dan dama ta fi masa ta rana daɗi. Shi kuwa BR falo ya nufa, a ransa yana faɗin ko da a ce mata sun ƙare a duniya wallahi ba zai auri Atika ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.